Bismillahir Rahmanir Rahim. So da sha'awa kashi na 9. Wai ya zibilla, ya Allah ka tsare mana imaninmu. Hakika wannan abu ya yawaita a cikin matan wannan zamani. Shi kuwa Janaral bayan an yi sallar isha'i ne ya koma kan tirisita ya kwanta. Kaftin Sani ne ya kalle shi cikin kula ya ce, "Sa, ya kamata mu koma cikin Kaduna ko?" Kai ya jinjina tare da ramtse idansa, can kuma sai ya miƙe tare da rarumo kiɗin motarsa ya ɗauka tare da ficewa yana cewa kaftin, "Kai mu tashi mu tafi." Miƙewa ya tare da binsa a baya suna fita harabar ajiye motocin. Ya miƙa mashi kiɗin sannan kaftin ɗin ya buɗe mashi marfin motar. Shiga ya zauna tare da limshe idonsa sannan ya jingina da cikin kujera kamar mai yin bacci. Shi kuwa kaftin jiniyar motar ya tayar cikin tsuwa da shaidawa mazauna wurin Janaral zai fita. Hannu Aliyu ya ɗaga masa tare da cewa, "Ya isa, ban ce ka gayyato min kowa ba, mu tafi kawai." Shiru kaftin ya yi tare da figar motar suka fito a guje suka kama hanyar Kaduna. Ita kuwa Minar ranar kusan a falo ta wani tare da Abba ita ta shiga kicin ta yi musu girki irin namu na fulanin daji wanda ya sha man shanu. Abba na tafiya masallaci ita kuma ta koma cikin bedroom tare da rufe ƙofar. Kai tsaye toilet ta shige tare da yin wanka tare da alwala. Tana fita ta dan zauna gaban miro. Gashin ta kawai ta dan taje sannan ta tufke gashin sai kuma ta murza dan turaren humrar da Anta Aisha ta bata. Man baki ta dan shafa wa pink lips ɗinta. Ras ta fito gwanin sha'awa, nan ma babu ba kwalliya ce ba. Wata 'yar doguwar riga ne ta ɗauka mai laushi da salbi. Rigar baƙa ce mai ɗan tsukakken ƙugu, sai ɗan gajeren wando mai taushi. Ta sa tare da zura rigar sannan ta yane kanta da gilar rigar. Ras fuskar ta fito cikin tarhan wanda dama ta iya shi ras don Hamma Jabir ya koya mata kasancewar irin kayayyakin yake saya mata yana kuma cewa suna mata kyau. Sallah ta yi sannan ta ɗauko Alƙur'ani mai girma ta dinga karatu cikin muryar ta mai daɗin sauraro har zuwa wani lokaci sannan ta rufe tare da jero addu'o'in askar tare da shafe jikinta cikin ɗan ƙarfin gwiwar da jin tsoron da take ji ya ragu ta koma kan gado. Kwanciya ta tare da yin shiru tana fidda numfashi a hankali. Tana cikin hakan ta ji motsin mutum a falo. Shiru ta ƙara yi ko za ta ji an yi magana. Tsoro ne ya fara duro mata jin an yi shiru babu magana. Gashi ta san in Abba ne zai yi gyaran murya. In ko Janaral ne yana shigowa zai nufi cikin bedroom ɗin. In ko ya ji a rufe ne to zai fara kira. "Minal, Minal." Kanta ta kuma mannawa jikin filo ɗin tare da yin zuru-zuru da idanunta. Tsoro ne ya kuma rufe ta jin ƙarar kiran waya wanda ta shaida ƙarar wayar na wayar Abdul ne. Tsoro ne ya rufe ta a take gaba ɗaya jikinta ya fara rawa. Shi kuwa Abdul da yake lalleka cikin gida har ya samu ya shigo falon nasu ya fara ƙoƙarin zare kiɗin ƙofar tasu. Jin ƙarar kira ya shigo wayarsa ya sa shi fita a firgice cikin sauri gudun kar wani ya gansa. Da bayan wannan ta koma tare da amsa kiran ganin mama ce cikin raɗa ya ce, "Mama, har yanzu baki dawo ba? Kin san fa Daddy zai yi faɗa." Saki ta ɗan ja tare da cewa, "In ya dawo ka ce mishi na je gidan hajiyata zan kwana sai gobe zan dawo, ba ta jin daɗi ne." Fuska a haɗe ya ce, "To shikenan ai, ki gaishe ta." "To," kawai ta ce tare da katse kiran ta shiga ɗan bukka boka. Tana shiga ya miƙa mata hannu tare da cewa, "Zo mu fara aikinmu dan sai mun fara namu kafin aljana Kasalau ta fara nata aikin." Cikin ɗaukewar imani da rashin tsoron Allah mama ta matso kusa da wannan ƙazamin boka suka rinka aikata ƙazamin aika-aika mai matuƙar muni da bala'i. Yayin da shedan yake mata huɗubar zaki nasara. Shi kuwa Abdul tunda suka yi magana da mama har zai koma falo sai ya jiyo ƙarar tsayuwar motar Janaral. Hakan yasa sai ya juya cikin sauri da ware kafa. Ya koma fat ɗin mama yayin da Nafisat ko take fat ɗin Anta Aisha. Ita kuwa Minar tuni tsoronta ya dawo sai numfashi take a hankali. Shi kuwa Janaral suna isa ya fito ya nufi cikin gida yayin da Kaftin Sani ko ya nufi fat ɗin Abdul. Yana shiga cikin gidan ya ji gidan shiru ba motsin kowa. Haka ya sanya ya wuce cikin sanyi kai tsaye ya wuce falon Abba. Sallama ya tare da cewa, "Abba, ka yi bacci ne?" Ido Abba ya buɗe jin muryar ɗan nasa cikin kula ya ce, "Haidar, ka dawo ne? Shigo mana." Shiga ya tare da zaunawa kusa da Abban a hankali ya ce, "Eh Abba, yanzu na dawo. Na ga gidan shiru duk har kun yi bacci." Cikin kula ce, "To tashi ka je ka shiga, sai da safe ko?" "To," ya ce mai tare da miƙewa yana sai da safen. Yana fitowa falo bakin ƙofar bedroom ɗin ya je ya tsaya tare da murɗa ƙofar. Gim ya ji ƙofar a rufe. "Minal," ya kira ta cikin ɗaga murya wanda cikin tsoron ta jiyo kiran kamar a mafarki. A hankali ta tashi zaune. Shi kuwa a hatsale ya kuma watsa mata kira. "Minal, Minal!" Da sauri ta miƙe tana zuwa ta murɗa ƙofar kiɗin ya buɗu. Shi kuwa tun kafin ta ƙarasa buɗe kiɗin ya tura ƙofar da ɗan ƙarfi. Cikin rashin sa'a ƙofar ta dawo ta buge mata kai, sai da ta koma baya-baya za ta faɗi. Cikin jin zafin ya fame mata goshinta ta juya ta zauna kan gado tare da dafe kan nata tana, "Wayyo kaina, ni kam na ga ta kaina." Tsake ja tare da taɓe baki a faɗace ya ce, "Wallahi kin fiye rakin banza da wofi. Sannan kin ji ina kiran ki kowa na ji na, ke kuma kin wani bingire kina bacci."
Shiru ta tare da zuba mashi ido, fuska na zub da ƙwalla. Ba wai don zafin buguwar ba ne, zafin rashin tausayin da yake gwada mata ne ya sa ta kuka. Shi kuwa toilet ya shige tare da jallabiyarsa a hannu. Yana shiga ya ɗan watsa ruwa tare da yin alwala, sannan ya zura rigar ya fito tare da ɗan ƙaramin towel a hannunsa yana goge sumar kansa. Yana fitowa gaban mirror ya tsaya tare da murza towel ɗin a kansa, sannan ya ɗan shafa mai a jikinsa sama-sama, sai kuma turarukan da ya feshe ilahirin jikinsa da shi. Gaba ɗaya ɗakin ya ɗebi wani irin ƙamshi mai daɗin shaƙa. Ita kuwa Minar har yanzu zaune take tana kuka ƙasa-ƙasa, ga hawaye cir-cir suna zuba. Daga dukkan alama bacci take ji, amma kukan ya hana ta ta baccin. Ta cikin mirror ya tsira mata ido tare da tsuke fuska. A ran shi ko yana mamakin yadda kuka baya mata wuya. Yanzu in ta ga dama sai ta hana shi bacci da wannan kuka. Tsaki ya ɗan ja tare da sa hannu ya tatsi maganinta na shafawa a goshin. Cikin kau da kai ya je bakin gado ya tsaya a gabanta. A hankali ya sa hannu ya ɗan ɗago fuskarta, sannan ya ɗan matso maganin tare da sunkuyowa yana murza yatsunsa biyu kan goshin nata. Kan nata ta janye tare da komawa tsakiyar gadon tana yarfa hannu tare da cewa, "Wallahi zafi." Bai kula ta ba sai haurawa kan gadon da ya tare da dasa hannunsa ya jawo nata da nufin ta matso ya shafa mata. Ita kuwa cikin jin ɗan zogin maganin ta zame ta kwanta tare da sa hannu ta kare goshin nata. Shi ku yunkurawa ya da niyyar ya sauka ya bar ta da ciwonta, daidai sanda ya sa gwiwarsa zai tsallaka ta ya sauke kafafunsa. A daidai lokacin a take ya ji wani irin sanyi ya ratsa sa wanda gaba ɗaya tsigar jikinsa ta mimmiƙe. Wata iriyar muguwar kasala ta rufe sa ta yadda hatta lips ɗinsa ya ji sun mashi nauyi. A take jikinsa ya fara wani irin rawa da tsima cikin kasala mai tarin yawa. Ya zame kan gadon ya kwanta jiki na rawa. Kwanciyar a hargitse, kirjinsa zuwa cikinsa ya kifa kan filo, sannan ya sa hannuwansa ɗaya ya zagayo kirjinta, kafafunsa kuwa suna kan nata kafafun. Ido ya limshe cikin kasalar da sanyi tare da jin tsigar tsinkewar zuciya. Hannunsa yake son janyewa ya kasa, kuma sai kawai rawar sanyin da ya fara yana ta duƙunƙunewa. Ita kuwa Minal jin yadda ya matse ta ya sa ta tattaro ƙarfinta za ta yunƙura. Hakan ya sa ta zame kan filo, sai ga shi ma ya murgino tare da haɗe ƙirjinsa wuri ɗaya. Tsoro ne ya rufe ta jin yadda yake numfashin da fisga. Kai ta ɗan ɗago ta kalle sa cikin tsoro ta ce, "Me haka Hamma Haidar?" Cikin sanyin murya ya fara magana. "Minal, sanyi nake ji, rufe ni, rufe min jikina." Ido ta zaro cikin mamaki ganin yanzu yanzu nan lafiyar salau, sai gashi yanzu kuma sai rawar sanyi yake yi. Yunkuri ta za ta zare jikinta daga gare sa, sai kuma ta ji ya ƙara shigewa jikinta yana, "Sanyi nake ji Minal, zazzaɓi, sanyi nake ji, ki ja blanket ɗin ki rufe ni." Cikin tausayi ta sa hannu ta janyo blanket ɗin ta rufe sa. Shi ko sai ƙara shigewa jikinta yake yana murza ƙafafunsa a cikinta. Cikin kasala ya rinka tura hannayensa yana miƙa da haɗe su cikin blanket ɗin. Ita kan Minal babu abin da take yi sai cewa, "Isa, sannu." Lokaci ɗaya zazzaɓi mai zafi ya rufe sa. Gaba ɗaya jikinsa sai wani irin tururi yake yi. Jikin ya yi zafi tamkar wuta. A haka ya ta rawar sanyi da duƙunƙunewa cikin jikinta. Haka ya kwana cikin wahala da kasala da zazzaɓi da tsinkewar zuciya. Shi ne bai samu sa'ida ba sai da iskar asuba ta fara kaɗawa tana ratsa ko'ina. A hankali ya fara jin sauƙi, sai kuma kasalar da ke damunsa. Ido ya buɗe tare da kallon yadda suke kwance cikin jikin juna. Ita kan Minal baccin take cikin makalesa. Ido ya tsira mata ganin yadda ta ɗaura kanta kan ƙirjinsa. Ta murgina ƙafafunta kuma tsakiyar cinyoyinsa. Yayin da gaba ɗaya rigarta ta tattare ta dawo har kan cikinta, sai ɗan gajeren wandon da ke jikinta. Hatta cibiyarta a fili take, daga sama kuma ta matse mai ƙirjinsa da nata. Shi ma ɗin duk lafiyarsa ta naɗe, cinyoyinsa kaf a waje. Fatar tana gugarsa, sai hannunta ɗaya a kan cikinsa. Shiru yana mai jin sauran kasalar a jikinsa. So yake ya murgina ta ta ƙasa ya kasa. Sai murza ƙafafunsa yake. Ita kuwa motsin shi ne ya sa ta ta ɗago kanta cikin bacci. Ta kife kanta kan nasa, kan bakinta daidai kan nasa. Ta wani tsoke bakinta ta tura shi gaba. Bakin shi ya buɗe cikin sanyi da nufin ya tashe ta. Aiko sai ga lips ɗinta cikin bakinsa. Ido ya limshe cikin janye numfashi, ya ɗan kamo lips ɗin nata, ya ɗan ciza kaɗan. Cikin tsoro da firgita ta sa hannu ta tallafe kansa tare da janye bakinta. Ido ta tsira mashi cikin tura baki ta ce, "Wallahi ba kyau yin mugunta." Ido kawai ya tsira mata, a ransa ta bashi dariya, amma sai kawai ya ɗan kamo lips ɗinsa ya fara tsotsa. Ita kuwa cikin kiciniyar tashi take daga kansa. Shi ku ya matse ta da hannu ɗaya, sai ya kuma tura ɗaya hannun tsakanin cinyoyinsu yana lalubo jallabiyarsa. A nufin sai ya jawo ya rufe cinyoyinsa Kar ta gan shi a hakan. Ita ko ido ta zaro jin yana ta tura hannunsa a tsakaninsu. Shi ko ya samu ya jawo ya rufe jikinsa, sannan ya ɗauke hannunsa a kanta. Jin ya sake ta ne ya sanya ta murgina ta kwanta ta bashi baya tare da tura mashi ƙugunta. Robar gajeren wandon da ke jikinta da ya tsira wa ido, ganin yadda hips ɗinta ya cika a ciki har wandon ya matse ta. Ido ya limshe tare da sa hannunsa kan ƙugunta. Yatsun shi biyu ya saka ya kamo robar, sannan ya sake ta. Pet ya saka mata shi tare da jawo doguwar rigarta yana rufe mata cinyoyin. Ita kam tsalle ta tare da dirowa ƙasa tana shafa inda ya saka mata robar. Shi kuwa cikin kau da kai ya miƙe ya je ya yi alwala, sannan ya fito nufi masallaci. Ita ma alwalar ta tana ta motsa, sannan ta zo ta yi sallah. Su ne basu bar masallacin ba sai ƙarfe 7 daidai ya shigo cikin gidan shi da abbansa. A falo suka same ta ta shirya masa abin sha. Abin shan tea. Abba ta gaida tare da bashi tea ɗin. Shi kuwa Janar sai ta kalle shi, sai ta yi saurin sunkuyar da kanta. A haka har suka gama shan tea ɗin, Abba ya miƙe ya nufi falonsa. Ita ma Abban na tafiya ta miƙe ta cikin bedroom ɗinsu. Shi ma miƙewa ya cikin zafin nama ya bi bayanta. Suna shiga ya kanta. Ramadan kuwa shi da Raihana tun jiya suna dawowa gida cikin tsere suka nufi part ɗin aminsu. Suna shiga suka same ta da baƙi. Hakan ya sanya dole suka koma part ɗin Ramadan suka rinka magana kan wannan mutumin da suka gani. Jira suke yi baƙin su tafi, su ko baƙin sai 9:30 suka tafi, wanda tuni su Raihana an yi bacci. Haka yasa Ramadan yana fitowa masallaci sallar asuba, kai tsaye ɗakin Ami ya wuce. Bayan ya gaida ta cikin kaɗuwa ya ce, "Ami, kin san abin da muka gani ko jiya da hantsi?" Marmashi ta cikin kula tare da mai da hankalinta kan ɗan nata, gudan jininta mai sa ta farin ciki, mai share mata kwalla a duk sanda suka kwaranyo a fuskarta, mai cike da tunani da begen wani abin da ta rasa. Kai ta jinjina tare da cewa, "Me kuka gani Ramadan har ya ruɗa ku haka?" Ido ya tsira mata tare da yanayin mamaki ya ce, "Ami, jiya ba mun je gidan Uncle Ibrahim duba jikinsu ba?" Kai ta gyaɗa mashi tare da cewa, "Eh." Matsota ya kuma yi tare da riƙo hannunta cikin shakuwa da mahaifiyar tasu ya ce, "Ami, jiya a gidan Uncle ni da Raihana mun haɗu da wani soja a daidai ƙofar shiga part ɗin Uncle ɗin. Ami, kin ga yadda sojan na yake kuwa?" Ido ta tsara mashi tare da girgiza kai cikin son jin ƙarshen magana. Cikin muryar mamaki ya ce, "Ami, da na gan shi zuciyata ta yi ta bugawa. Tsigar jikina gaba ɗaya ya rinka tashi. Ido na sai rawa suke akan kamannin fuskarsa. Hankali na kuwa ya tashi Ami." Riƙon hannunsa ta cikin tsoro kar ɗan nata ya yi gamo ne. Ta ce, "Ramadan, me ka gani a fuskarsa? Shi mutum ne ko aljan?" Kai ya jinjina tare da sauke ajiyar zuciya, a hankali ya ce, "Ami, ina da tabbacin mutum ne shi. Ami, kamannin fuskar sojan nan ya bani tsoro da mamaki. Ami, komai fa na fuskarsa da halittarsa irin nawa ne. Ami, hatta farin mu iri ɗaya ne ni da shi. Ami, hatta ƙwayar idanunsa irin nawa ne. Ami, hatta sajen da ke fuskarsa irin nawa ne. Ami, wallahi ko yatsan hannunsa irin nawa ne. Ami, kamata da wancan sojan ya yi yawa har ta kai kamar da nake yi da shi. Wallahi ko Raihana da muke tagwaye ba mu yi irin wannan kamar ba. Ami, tsawo kawai da ɗan ƙiba ya fi ni, alamun ya ɗan girme mani a haifi. Ami, wallahi kwana ne ina mafarkinsa yana kuka yana kiran sunanki yadda muke kiranki Ami, shi ma haka ya ta kiranki cikin mafarkina. Ami, shi kaɗai na gani a mafarkin yana rayuwar kaɗaici, babu wanda ke kusa da shi da ke nuna mai ƙauna ko kulawa. Sai wata budurwa, ita kuma ta yi nesa da shi, sai wani haske da yake tsakaninsu. Sai kuma na hango wani duhu a hannun wata mata tana turawa cikin hasken. Daga gefensa kuma Hamma Jabir ne yana jan hannun wannan budurwa." Sai kawai hawaye cir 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 a fuskarsa, murya na rawa, ya kifa kansa a jikin gadon. Wanda Raihana ke kwance tana jin duk abin da suke faɗa, tuni ita ma sai kuka take yi. Sun haɗa kai guri ɗaya suna kuka a hankali. Ita ko Ami bugawar zuciyarta ne ta tsananta. Lokaci ɗaya hankalinta da tunaninta suka koma kan ɗanta Aliyu Haidar, wanda ta rabu da shi tun yana ɗan shekara 4. A badiri kullum Ami Aliyu na cikin ranta, da shi take kwana, da shi take tashi. Tana son ɗanta, tana son ta kasance da shi, ta ba shi kulawa da tarbiyya wacce kowane ɗan yake samu gun mahaifiyarsa. Amma ina, haka bata samu ba don fushin da iyayenta suka yi. A lokacin da abban Aliyu ya sake ta, ya kuma karɓe ɗansa, hakan ya sa babban yayanta, mahaifin Kaftin Sani da Dr. Jabir, ya ɗauke ta daga garin Kaduna ya koma da ita Adamawa Yola, inda yake aikinsa cikin gidansa. Ya ware mata part nata ita da mahaifiyarsu, ya ringa kula da su da duk wani ɗawainiyarsu. Ƙarin kwanciyar hankalinsu, matarsa Hajiya Asma'u, mahaifiyarsu Dr. Jabir da Kaftin, wacce suke kiranta nan ne. Mace ce mai mutunci da sanin ya kamata. Ta ɗauki dangin mijinta kamar danginta. Ta taimaka wa mijinta wurin kula da 'yar uwarsa da mahaifiyarsu. Dududu yaran nan ne biyu ne.
Dr. Jabir, sai Kaftin Sani. Amma ganin ɗan uwansa bai taɓa haihuwa ba, wato Alhaji Ibrahim Maidala, sai ya ɗauki ɗansa na biyu, Kaftin Sani kenan, ya ba wa ƙaninsa. Daga nan ne Kaftin Sanin ya koma Kaduna da zama. Ita kuwa Ami, bayan fitar ta gidan Abba da wata ɗaya, ciki ya bayyana, inda take laulayi kamar za ta rasa ranta. Cikin kulawa ɗan uwanta Barista Lawal Maidala ya kai ta asibiti. Gwajin farko aka gano tana ɗauke da cikin wata 3 a jikinta. Ami ta yi farin ciki don ita a zatanta ko dan albarkacin yayyinta da mijinta za su gyara aurenta ko ta koma kan ɗanta gudan jininta. Haka kuwa suka yi. Alhaji Ibrahim ya je ya samu Abba da batun cikin, amma da yake a wancan lokacin asirin da mamata ya kama shi yana aiki a kansa. Shi ya sanya fiyar Abba ya ƙi, ya ce shi wannan cikin ma ba nashi bane ba, can su je su nemi uban cikin da ke jikinta, shi babu ruwansa. Wannan kalma ta cewa ciki ba nashi bane ya sa Barista Lawal fushi mai tsanani, wanda daga nan ya yanke duk wata alaka da za ta haɗa Ammi da gidan Abba. Hatta Kaduna barista ya hana Ammi zuwa kwata-kwata. Ammi kam da ta ji maganar ta yi kuka kamar ranta zai fita. Tana jin wannan abin ta samu hawan jini, inda mahaifiyarta da Jabir suka zama abokan zamanta. Jabir yana son Ammi a ransa fiye da zaton ɗan Adam. Jabir jin Ammi yake tamkar ita ta haife sa, domin komai a fat nasu yake yi. Ammi ke mai duk abin da uwa ke yi wa ɗanta. Ammi ce abokiyar shawararsa, ita ma shine abokin shawararta. Ta sha zama ta bashi labarin Haidar, shi ma Jabir sai ya yi ta kuka yana son ɗan uwansa, shi kuma shine kaɗai ya san yadda Ammi ke shiga damuwar rashin ɗan nata, yayin da kaka ke ba su kulawa ga baki ɗayansu. Bayan watanni 6 Ami ta haifi 'yan tagwayenta, inda Ramadan ya fito mai kama da Aliyu sak da sak. Ita ko 'ya macen sun rasa da wa take kama, ba abin da ta ɗauko na kowa a zuriyarsu sai muryar ta ce kaɗai irin ta Ami. Da zarar ta buɗe baki ta magana, to sautin muryar Ami sak. Haka yara suka tashi cikin gata da kulawa da tattalinsu da ake. A cewar Alhaji Ibrahim, su yaran ba su ma ishe su ba, bare a wulaƙanta musu yar uwa a banza, su za su riƙe su har iya rai da mutuwa. Ita kuwa Ami tun daga nan bata kuma yin aure ba, a cewarta za ta kula da yaranta. Daga Jabir da Ramadan da Raihana sun tashi gida ɗaya ɗaki ɗaya gaban Ami. Ta musu tarbiyya mai kyau, sun tashi cikin ƙaunar juna da shaƙuwa. Alhaji Ibrahim kuwa duk sanda zai je Taraba Gembu duba ‘yarsa Amina, yakan biya cikin Yola ya ɗauki ɗan yayan nashi, wato Jabir, suke tare, su tafi tare. To shi Jabir daga nan ya san Minal, haka ya sa kullum ƙarshen sati sai ya shirya ya je Yola. To Membila ya je ya duba ƙanwar shi. Ami ma da su Ramadan da barista da Nanne tare da kaka duk suna zuwa su kai wa Minal ziyara. A haka shaƙuwa mai tarin yawa ta shiga tsakaninsu. Shi kuwa Kaftin Sani, kasancewarsa a makarantar sojoji yake da yanayin karatu, shi da aikinsa ya sanya bai taɓa zuwa can ba ko sau ɗaya. Sannan Abba kuwa yana sakin Ammi, mama ta kuma mishi asirin da dole zaman Kaduna ya fi ƙarfinsa. Sai da ya ƙaure ya koma Katsina, yana Katsina ya ƙarasa ginin gidan da suke ciki yanzu. Suka ƙaura suka koma can, yayin da Aliyu ya tare a faɗin Abba, shi yana rayuwa shi ɗaya. A haka ya girma, komai na karatun Abba, Abba yana mashi. To sanadin ƙauren nasu ne yasa Alhaji Ibrahim bai kuma ganin Aliyu ba, bare da ya girma Alhaji Ibrahim ba zai gane shi ba. Kuma shi Alhaji bai taɓa zuwa gidansa Aliyu ba, don in ya je kam zai haɗu da Daɗi, to dole zai gane Aliyu. To yanzu sanadin batan Minal ya sa Alhaji Ibrahim ciwon zuciya da hawan jini. Shi ne fa Barista Lawal ya shirya da iyalansa kaf da kaka mahaifiyarsu da Ami da su Raihana da Nanne duk suka zo Kaduna duba Alhaji Ibrahim ɗin da jikin. Yayin da suka sauka a gidan Barista Lawal ɗin da ke nan cikin Kaduna. To su Ramadan sun zo sun gaida Uncle Ibrahim ɗin ne, sun fito za su koma suka haɗu da Janaral. Mu koma kan labari. Ajiyar zuciya Ami ta sauke tare da zubar ƙwalla, tana mai kama hannun Ramadan da Raihana da Ramadan. Kuka kawai suke yi. Cikin kukan Ramadan ya ce, "Ami, na san fa akwai abin da kuke ɓoye mana ni da Raihana. Ami, na fara zargin mahaifinmu na raye. Ami, wannan sojan ɗan uwanmu ne, duk yadda aka yi mun haɗa jini da shi." Cikin kuka sosai Ami ta ba su labarin abin da ya faru shekaru 26 da suka wuce, ta kuma ɗora da cewa, "Ramadan, ina ji a jikina sojan nan ɗan uwanku ne, yayanku ne Haidar, shine yayanku uwa ɗaya uba ɗaya, amma ko kun ce za ku je ‘'yan uwana za su hana ku ne don sun riƙe mahaifinku a ransu." Hannu Ramadan ya sa ya riƙo nata cikin share ƙwallon fuskar sai ce, "Ami, mu dai Abba mahaifinmu ne, ba mu da wani uba da ya fi shi, kuma mu ya watsar da mugun furucin mu. Kuwa ni da Raihana mun yafe wa mahaifinmu, muna kuma son ubanmu, za kuma mu nemo shi, muna son ɗan uwanmu, za mu je gare shi, za mu raba shi da zaman kaɗaici, za mu sa shi hafi a rayuwarsa. Don haka kar ki gaya wa su uncle komai akan za mu nemi abbanmu. Ba mu ga laifin su uncle ba, don dole su ji zafin abin da aka yi miki a matsayin su na yayyinki." Sai Ami ta jinjina cikin zub da ƙwalla ta ce, Rehana, kin ji abin da Ramadan ya ce, kuma ke ma kina bayan sa? To masu saurare, a nan za mu dakata.